To jama'a, wannan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waɗanda aka yi musu mace-mace da waɗanda suka kira mu da wanda ba su samu kiran mu ba da marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana. Wannan ƙasa tamu, Allah ka sanya mata albarka. Ubangiji Allah, dukkanin dalilan da suke sawa a ƙi zama lafiya, a dinga fitinu, Allah ka kautar mana da su. Allah ka sa mu zauna lafiya, Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Domin ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi ilimi na abin da ya shafi wata da rana da wata da taurari. Ma'ana akwai wani guri a Annabi Ibrahim ya yi bayani akan taurari, sannan kuma akwai sauran hujjoji in ka haɗa irin su wa shamsu wa duhaha, irin su wa shamsu wal qamaru, a wan nujuma musakkaratin bi amri, irin su a fala uqsimu bil muke tunani, insha Allahu ala basirati za mu kawo su. To ita wani ya kira mu, ku yi haƙuri, ba muna so mu ɗauko karatun ba ne a yanzu, saboda komai ana yin shi babi babi ne don a gane. To akwai wanda ya kira mu ya ce shi bai gane me ake nufi da wannan abu da ake cewa munzila ba. To munzila ga su guda 28 ne, kuma suna kewayawa ne. Saboda haka daga cikinsu kowace tana da suna, kuma kowace akwai harafi a kanta, kuma akwai sa'anta, akwai lokacinta, akwai abin da ake a cikinta, akwai wacce ake neman gafara a cikinta, akwai wacce ake yin abin farin jini a cikinta, akwai wanda ake ba da sa'a. Kai ko kama maciji ma akwai sa'ar da in aka baka cikin wannan nuɗuha ɗin, kamar abin da ya shafi ɓarayi, 'yan fashi da makami, dukkanin wani abu na alheri ko na shari, to ya tattaru akan waɗannan abin da ake cewa munzila. To suna da sunaye: akwai alifi, akwai ba, akwai jin ƙarami, akwai dal, akwai ha babba, akwai wau, akwai nu'ara, akwai ha ƙarami, akwai ɗamul hannu, akwai ya, akwai kaulasan, akwai mi'ara. To waɗannan harurrufa ne na cikin kowace munzila, ba gaba ɗayansu ba, su 28 ne. Amma wasu sun fi ganewa a ce nuɗuha, baɗanul huti, surayya, da burana, haƙa'at, hana'at, durra'a, nasara, ɗarfa, jabaha, harsan, sarfa, iwa, simako, gufuru, zabanan, ikilil, ƙalba, shaulat, nu'a'ima, buldat, zabiha, sa'adu bul'a, sa'adu sa'udatu, sa'adu ukubiya, sa'adu far'u muqaddam, far'u mu'akhkhar, sai akwai nasara. To wasu sun fi ganewa da haka. To amma waɗannan ɗin da na lissafa muku, kowace akwai sunanta, kowace akwai harafinta. Ba wai abu ne wanda yake mai wahala ba, abu ne wanda yake da kyau. Yana da kyau dukkanin mutumin da ya san shi musulmi ne ya tsaya ya nemu, ya tsaya ya jajirce akan ilimin wata, ilimin rana, saboda abu ne wanda zai kuɓutar da kai daga cikin hallaka. Abu ne wanda Yahudawa suka samo sa akan musulunci da manya-manyan sarakuna na duniya da masu mulkin duniya da shugabannin ƙasashe. Shi yasa har yau ta baba azumi ta ƙi ƙarewa, musamman mu nan 'yan Afirka, saboda an riga an jefa mu cikin hallaka. Ko abin da nake son mutane su gane, Makka fa su ma bayi ne na Allah, kuma can ma ƙasa ce ta Allah. Sannan kuma a manzon Allah da Allah ya saukar da shi a cikin wannan gari da sauran manya-manyan annabawa masu daraja irin su Annabi Ibrahim, akwai wani guri da yawa da yake ta musu addu'o'i. Wannan addu'a da yake cewa wannan manzo da zai zo ka saukar da shi a wannan gari, kuma bayan ka saukar da shi a wannan gari ka yalwata su da arziki na itatuwa da abubuwa da yawa da duk da ya roƙi Allah, Allah kuma ya amsa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya zo, akwai abubuwa da yawa da Yahudawa suka yi ta bi don ya sauka a cikinsu, Allah sai ya hana. To tun daga nan sai suka yi wa manzon Allah tawaye. Kamar kai ne a ce duk lokacin da za a ba da ciyaman ko za a ba da gwamna, sai a baku, sai a ba 'yan shiyarku, kamar mu yanzu a ce arewa da kudu. To ran da aka ce za a ba da shugaban ƙasa, kawai sai a ce 'yan kudu za a ba. To kaga babu zaman lafiya. Shi yasa su har kullum Turawa suke faɗa da musulunci. To har kullum tunda sun san sun fi mu sanin wannan musulunci da muke kai, shine a har kullum suke kiɗa mana kai, musamman akan abin da ya shafi harkar azumi. Azumi abu ne mai rintsi, saboda idan ka sha ƙwara ɗaya ka fara ta kama ka, sai kai azumi ƙwara 60, kaga sun sa ka cikin bala'i. To shi yasa suke yin wannan dan a sha wannan ƙwara biyu ya zama an shiga cikin musifar rayuwa. To don haka kowanne munzila akwai abin da yake ɗamfaruwa a kanta.
Su kansu waɗannan munzuloli, kamar da malamanmu suka yi mana bayani, akwai wanda suke haihuwar wata, akwai wanda ba sa haihuwar wata. Wannan ilimi ne in ka fahimce shi an daina musun azumi da kai. Dama ka san wannan mai haihuwar wata ce, tabbas za ta ba shi haske, gobe za a gan shi a yamma. Wacce kuma ba ta haihuwar shi, in ta zo kan shi, kamar irin wannan matsalar da muka samu a ɗaukan wannan azumin, kaga baka da matsala da tunani akan wata. To saboda haka za mu dakata a nan. Bayani ne mai zurfi, amma za mu dinga zuwa da shi faifai faifai saboda mutane su fahimci ma waya abin yake. Eh, Allah ba mu sa'a, Allah ba mu ikon dawowa da wannan abubuwa mu dinga kawo su yadda ya kamata, insha Allah.